Yau da yawa a cikin yaranmu, matasanmu, asubahi ba sa iya tashi. Mutum ka gan shi katon banza, kaya guda, himili guda, yana wahala da rana, amma wallahi idan ya kwanta za a gama kiraye-kirayen sallah, wallahi ba zai fita ba. Baya tashi asuba, baya tashi, baya tashi. Malam, ko ka san akwai masu gidaje da iyali da 'ya'ya da mata da mai gidan ba a tashi asuba? Ka sani? Ka san akwai gidajen da kwata-kwata ba a buɗe ƙofar gidan da asuba? Ka san akwai matasan da ba sa tashi sallah asuba? A irin wannan yana duba falar sallah asuba yi, duba darajarta, wallahi ba sa tashi. Akwai masifar da ta wuce bala'i da ya wuce maka kana saurayi matashi musulmi, kana kwance a gadonka, a kira a salatu, a kira na farko, a kira na biyu, a yi kadi kamar sala, masallatai da loudspeakers ana karatu, duk gari ya dumama, limamai ana ta karanta Qur'ani, kana kwance a gadonka, kana cikin bargo, wai ka ce kana son Allah? Da gaske kake yi kuwa? Kana ku neman rahamar ubangijin da gaske? Akwai dogon bacci a gaban ka yi, akwai kabari. Ina babanka? Yau shekararsa 20 da mutuwa, yana ina? Yana kwance. In dai kwanciya ce, akwai kwanciya mai tsawo tana nan zuwa, kar ka damu, akwai kwanciya. Da haka ya ku samari matasa, ba ku da abin da ya fi muku riko da addini. Kuma waɗannan hadisai ana karanta su ne don a yi aiki da su. Ka ji malam, annabi ya tashi yana ƙiyamun laili har sai da kafafuwansa suka kumbura. To kai yanzu shafa'i da wutari ma ya gagare ka. Sabbi isma rabbikal ala, qul ya ayyuhal kafiruna, qul huwallahu ahad, ta gagare ka. Sai mutum ya shiga wani matsi, dan Allah taimaka mana da addu'a, wallahi muna cikin al'amura, Allah taimaka mana. Lokacin in mutum ya zama mutum ya zama yana ce wani sai ya nemo carbi, wai shi yanzu na Allah ne, tunda yana neman wani abu. Salla wa qama ko salla wa sama li amrin kana yatlubuhu, falamma qada dhalika al-amr qala la salla wa la sama. Ya tashi yana sallah ne, ya tashi yana azumi ne na nafila, sai ga mutum ya rungumi azumin nafila yana ta bugawa. Ka san me? Wani abu yake buƙata, yana samun biyan buƙata. Qala la salla wala sama, ya ce na daina sallah kuma ba zan yi azumin ba. Nafila, azumin nafila yana yi. Eh, akwai wani abu ne da ya seto, ana neman aiki ne, ofa ake nema. Tunda ana neman ofa, bari a kama azumin nafila. Tunda ana neman aiki ko ana neman wani mai gida zai ba da wani abu a kamfani ko wata harkar kasuwa ko an seto wani abu, bari a kama zuwa masallaci da wuri. Mutum ka gan shi kamar mala'ika yana zaune, subhanallah, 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 ya Allah, ya Allah. Yana samun biyan buƙata, za ka neme shi ka rasa. Shine sallah wa sama li amrin kana yatlubu. Yayi sallah ya kama azumi saboda wani abu da yake nema. Falamma qada dhalika al-amr, yayin da wannan abin ya biya buƙata ta biya, ya daina zuwa masallaci. Ko kuma in bai da lafiya ka gan shi a masallaci. Akwai mutane malam, kai Allah sauƙi, in ka ga ya tinkari masallaci to ba lafiya, ya ga zazzaɓi yana yawan buge shi kwanan nan, bari ya dan lazimci sallah, ya ce ko tafiya ce ta zo a ce yana zuwa sallah. Ko ya je likita ya auna shi ya ce to Alhaji sai dai ai haƙuri. Me ya faru likita? Eh, a ai haƙuri dai, wannan ciwo ne sai dai a hankali, ka daidai ka bi a hankali, komai zai iya faruwa. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi, abin da Allah ya dora min kenan. To lokacin zai zama abokin ladanin unguwarsu. Ka san me? An ce masa yana boda, yana ina boda, saura kaɗan ya tsunduma. Allah yana kallon kowa. Duk wanda yake bauta wa Allah saboda wani abu, man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bih. Wani yanayi da yake ciki yake bauta Allah yana sane, so mai koyi da shi. Afala akunu abdan shakura.